Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga shirin tarihi. Yayin da muka je muka ji tarihi, muna fatan zai ƙara zama mabuɗin ilimi kuma ya ilimantar da mu kuma ya nishaɗantar da mu. Barkanmu da dawowa, Malam.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muka shiga zagaye na wato tattauna da bako ta cikin shirin, inda bakoncin muka karɓi wato Injiniya Magaji Muhammad, mai fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da yau da kullum, da aka sani da Yaya Gombe. Akar makallahu, barka da shigowa.
Abdul ta al'amura ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Barka da zuwa.
Hajiya, ina gajiya, al'amura ƙoƙari.
Na to alhamdulillah, gashi an zo wato ƙarshen shekara.
Haka.
Wanda rana ya ce yau dai shine 1 ga watan Janairu idan Allah ya kai mu.
Haka.
Me za ka iya cewa da idan ka kai muka yi cewa wai adon tafiya muka kalli daga watan Janairu zuwa yanzu?
To, yau take Kirsimeti ko? Assalamu alaikum Kaftan TV, 'yan Najeriya da wajen Najeriya. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bayan haka ina taya 'yan uwanmu Kiristoci a murna na Kirsimeti a yau. Domin Kirsimeti babbar rana ce sosai ga Kiristoci da kuma addinin Kiristanci. Domin addinin Kiristanci littafi ne sauƙaƙƙe daga Ubangiji, Injila ta hanyar Annabi Isa alayhi salam, ɗan Falastinu, wanda yanzu ana cikin yaƙi a wurin. Muna fata waɗannan bayan Allah su ji tsoron Allah, su sassauta batun faɗan nan, da fatan cewa wannan rana su girmama ta, su hana duk zub da jini. A baya ga haka, 'yan siyasa ku haƙuri, a kullum nake in ina bayani nakan bayyana kwanaki da kuka yi akan zangonku na farko na mulki da abin da ya saura muku. A yau dai wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu tana kwana 210 daidai, wanda ta kusan zango 1 bisa 3 na shekaran, wanda a cikin kwana 1460 na zangon farko, yanzu ya saura musu kwana 1250. Don haka ina fata shugabanni su adalci ma talakawan da suka zaɓe su. An ce wai abin tafiya ta faɗin Hausawa haka yake. To alal hakika wannan shekarar 'yan Najeriya gaskiya sun sha a ukuba kan ukuba, domacin a wannan shekarar ne suka ga tsadar rayuwar da ba su taɓa ganin irinta ba. Da ni dai a sani na, iya sani na dai, wanda yake da shekara 50 har zuwa 60 bai ga irin wannan wahalan ba. Na gaba da mu shekara 70, 80, ɗari ma sun ce ba a taɓa ganin irin wannan wahalar ba. Muna fata gwamnati mai ci yanzu, talakan Najeriya sama da miliyan 250 sun zaɓe su bisa ga kyakkyawan zato, amma daga hawansu suka fidda tallafin mai. Fidda wannan tallafin mai ya shafi dukkan al'amura na rayuwa, kama daga ɓangaren abinci, ɓangaren lafiya, ɓangaren tsaro, ɓangaren zamantakewa da sauran abubuwa baki ɗaya. So muna fata wannan gwamnatin da aka zaɓa a bisa kyakkyawar niyya za su dubi seta abin da ya kamata su seta. In suka ga cewa ci gaba da shigo da mai waje zai ci gaba da ta'azzara farashi, sai su ƙoƙari. Suna da refinery wurin guda huɗu a Najeriya: a Fatakwal akwai biyu, Kaduna akwai ɗaya, Warri akwai ɗaya, ga kuma na Dangote na biyar ya zo. Suna da crude oil ɗin nan 100%, ba da dala suke biya ba, da naira. Sai su ƙoƙari su ƙarfafa ma'aikatansu, su sarrafa mansu a gida, sai da duk local consumption da za a faɗin Turawa ya zamanto an ba da kuɗin da naira. Sai ka ga cewa a maimakon mai da yake wajen naira 600 zuwa 700, zai da ƙasa da 300, 250 ko ma 190. So muna fata za su dubi mai kyau, su ji tausayin talakansu, su koma kan refining ko kuma sarrafa mansu a gida Najeriya. Wannan shine fatanmu.
To, wata shawara mun ji ka ba wa gwamnati shawara game da man fetur. Wata shawara za ka ba ma masu kallon mu su daga farin shekara zuwa har yanzu, abubuwan da muka fuskanta baki ɗaya, wata shawara za ka ba ma jama'a?
To, babban shawara da zan wa jama'a shine a kullum, musulmi kake ko kirista kake, a ka yi ƙoƙari ka danni zuciyarka. Duk situation ta faɗin Turawa ko kuma al'amura da ya same ka, mai tsanani ne ko mai sauƙi, ka ƙoƙari ka maida shi daga Allah. In kai haka sai ka samu wadatar zuci. Kana da kuɗi a ko baka da shi, za ka ji sauƙi. Amma muddin kake hangen na gaba baka hangen na baya, za ga cewa ma ba za ka iya gode wa Ubangiji ba. So ina fata in Najeriya ku haƙuri ku gode wa Ubangiji, a most especially a wannan lokaci na Kirsimeti, domin Kirsimeti shi godiya ce, kyautatawa ne, a extending kyauta daga hannunka zuwa wani, addininka da ba addininka ba, ka rungumi juna domin a samu kyakkyawan zama tsakanin musulmai da kirista da ma waɗanda ba su da addini.
A injiniya, idan muka ƙara har yanzu da cikin wannan shekara, kamar yadda kai magana, wanda ma iya cewa shekara ne wanda 'yan Najeriya ba za su taɓa, zai yi wahala wato mancewa a zuciyarsu, saboda a shekarar ne aka yi zaɓe, a shekarar ne aka yi canje-canjen kuɗi, a shekarar aka gashi wannan abin shafi harkar tsaro, taɓarɓarewar tsaro in ka dubi jihar nan a sannan kuma a shekarar ne aka yi wasu shari'o'i masu ban mamaki, shari'o'i wanda suka ƙici suka ƙi cinya, wanda da wahala ma wani shari'a ma iya gama shi a wannan shekarar sai a wani shekara, kamar yadda su suka fitar cewa akwai kusa akalla shari'o'i kusan 10,000 da yake ake jira a yanke wannan hukunci din. A wannan shekara ɗin, me kake ganin ɗan Najeriya zai kwatanta ya kimanta domin ya auna ya kuma kimtsa ma wato shekarar 2024?
To, a dangane da shari'o'i da kai magana, alal hakika shari'o'in bana ko nan karon da ban tsoro yake sosai. Duk da cewa ni ba lawyer ba, ni ba alkali ba, amma al'amarin shari'o'i sai yana baka mamaki, yakan baka haushi wani bin. Talakan Najeriya ya fito ya zaɓe a cikin rana, a cikin ruwa, a cikin kaza, ka ga cewa rara an biya wa mutum ƙuri'a sama da 50,000, 200,000, dubu kaza, sai daga baya a zo a ce kotu an ƙwace wanda ya ce. To, wannan abu yana da ban tsoro, yana da ban kunya a wajen alƙalai. Muna fata kotun koli da ake gadara daga ita an ce sai Allah ya isa, muna fata za su abin da ya dace, domin cin in kotunan Najeriya suka koma yadda aka ɗauki 'yan siyasar Najeriya, to al'amarin ba zai wa ƙasar daɗi ba, domin cin yaro ko da bai kai shekara 16, 17, 18 ba, za ka ji cewa wata magana in ka masa alkawari zai ce maka kada ka mun alkawarin 'yan siyasa. Kaga ya nuna cewa 'yan siyasa an musu mummunar shaida. Ban ce dukansu ba, wasu daga ciki za su alkawari ba sa cikawa. To, muddin alkalai suka ci gaba da kama karya, su yanka ba kan gaba ba, to in jama'ar Najeriya suka koma musu shaida irin na 'yan siyasa, to al'amarin zai lalace. Domin dukkan ƙasa a ministry ko kuma ma'aikata da tafi kowace ce muhimmanci ita ce ɓangaren shari'a. Yayin da shari'a ta kyau, ba Najeriya ba, duk duniya ƙasa za ta seto. Amma muddin ɓangaren shari'a ya lalace, to alal hakika ƙasar za ka ga cewa kimarta komi zai koma baya. Muna fata alƙalai ku ji tsoron Allah, kusan dukkan shari'an da kuka yi, in kuka guda ɗaya, guda biyu yake, domin cin yayin da kuka shari'a, Allah kuma na kallon ku, zai sake muku wannan a ranar kiyama. In kuka shari'a guda biyu sun koma huɗu. Abinda kuka aikata a wannan lokacin, Allah na jiran ku, zai muku. Don haka ku duba wannan ranar za ku haɗu da Ubangijinku, ku yi adalci. Allah haramta kansa adalci.
Ya a zalunci.
Ya haramta kansa zalunci, kuma duk azalumi ya jira lokaci. Don haka duk wanda ya yi adalci zai gani a ƙwarin tuwansu, amma duk wanda ya zalunci ya jira, zai gani a ƙwarin tuwansu nan ma.
Akwai wani shahararren fasto a nan gida Najeriya inda ya hasashen abubuwan da za su faru. Wannan hasashen shi ne inda ya ganin cewar buhun shinkafa ba zai kai naira 80,000 a Najeriya. Me za ka iya cewa?
To, ana hakika al'amarin babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi. Ni da kai da hajiya duka ba wanda ya ɗauka a zuwa yau 25 Disamba buhun shinkafa zai iya shiga ma 25,000. Amma yau buhun shinkafa ya kai 40,000 da sauransu.
Ko sama ma da haka. Don haka hasashensa ba mamaki, amma ba fata muke ba, a ba mu fatan ya kai hakan. To amma hasashensa yana iya yiwa ya kai din, amma ba mu fatan haka.
Na'am. To menene kake hasashowa irin alfanu ko kuma abin tattalin arziki da kuma harkan tsaro, wanda mun ji ƙaramin minista shi wato Bello Matawalle yana maganin cewa za a kawo ƙarshen wannan tsaro da ana dab da a kawo wannan ƙarshen tsaro da yake addabi 'yan ƙasar nan? Me za ka yi cewa?
To ba wannan gwamnatin ba, ba gwamnatin ba, gwamnatoci ba da yawa suna faɗin cewa za su kawo ƙarshen tsaro, ƙarshen tsaro. Mutum ya zo kwana ɗaya, ya kwana 100, kwana 365, shekaran ta tafi, ya shekara 1260 da 460 ɗin ya tafi, ya nemi zango na biyu, a sake tafiya ya ƙare, wani gwamnati ma ta zo haka, ba mu ga ƙarshensa ba. Muna fata 'yan siyasa ku ji tsoron Allah. Kada ku tunani in kun shigo gwamnati kuna tunanin 'yan uwanku, iyalanku, aljihunku. To ku tuna fa za ku mutu ku tadda kuma Ubangijinku. Don haka duk wanda ya nemi zaɓe, Allah ya sa talakan Najeriya ya ba shi amana, to ji tsoron Allah, riƙe wannan amanar. In yi haka zai samu kyakkyawan sakamako wajen Ubangijinsa. Amma akasin haka, mulkin kansa kuɗin zai same su, amma babu kwanciyar hankali. Duk abin da ka samu in baka da kwanciyar hankali kuma ya zamanto a baka cimma ribar rayuwar takan ba.
Menene 'yan Najeriya za su yi tsammani, za su sa rai a shekarar 2024?
To, a alal hakika a wannan gwamnatin in ba sun canza takunsu ba, suka ji tsoron Allah, suka mai da talakan Najeriya shine su a faɗin Turawa, to alal hakika al'amarin ba zai kyau ba. Muna fata talakan Najeriya, zaɓe masu zuwa, ku buɗe idonku, ku kau da son zuciyarku, ku kau da kwaɗayinku, ku tantance mutum komin talaucinsa, in mutumin kirki ne ku ƙoƙari ku zaɓe shi. Saboda mutumin kirki ne kaɗai zai zo madafan iko ya ji tausayinku, ya daidaita ƙasa, ya tunanin ƙasar shine gaba da son zuciyarsa, ya tunanin ƙasar shine gaba da iyalansa, ya tunanin ƙasarsa, gyaruwan ƙasarsa shine komi zai iya gyaruwa, ya ji daɗi, masu zuwa gaba masu ji daɗi. Don haka ku nemi masu tsoron Allah, masu tunanin kishin ƙasa a zuciyarsu, shine kawai mafitar ƙasar.
Na'am, to a ƙarshe, ganin lokaci yana ta hararo mu, wani kira za ka yi wa malaman addini domin haɗa kai, ganin cewar sun yi magana da murya ɗaya domin sako ya isa a ko'ina, maimakon a tsaya ana ta zarge-zargen juna da kuma warware shubuha da fatawa tsakani?
To, assalamu alaikum malaman addinin Musulunci da na Kiristanci duka, ina muku kira. A yau dai kuna daga cikin waɗanda ake gani da kima, duk da cewa daga cikinku akwai masu tunanin aljihunsu, son ransu, amma mun sani mafi yawan ku faɗin Allah kuka tsaya a kai. Don haka ku yi ƙoƙari ku haɗa hankulan 'yan Najeriya su kau da kwaɗayi, su kau da son ransu, su kau da son zuciyarsu, su kau da son aljihunsu, su nemi mutanen kirki masu tsoron Allah, masu kishin ƙasa, masu tunanin Najeriya za ta kyau gaba, sa su a gaba, a haɗa kai, a fidda maganar addini, a fidda maganar a ɓangaranci, a fidda maganar komai, a tunanin ƙasar ya za ta gyaru. In ta gyaru, ta wa Mr. John kyau, ta wa Mr. Muhammad kyau, ta wa Hajji Hadiza kyau, ta wa Ingozi kyau. To ina ka haka, to 'ya'yanmu da jikokin ma za ta musu kyau.
Menene saƙonka ga al'ummar Najeriya?
To fatanmu, muna fatan 'yan uwanmu Kiristoci su fara bikin a wannan Kirsimeti lafiya, su kuma gama lafiya, su kuma miƙa hannunsu wajen abokan zamansu Musulmi, su rungumi juna, a biya juna shawara, a taimakekeniya da sauran, domin Yesu Almasihu ya koyar da son juna, ƙauna, taimaka juna. To su ma sai su irin wannan, sai kuma Allah ya taimaka musu.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu, da ma dukkanin shirye-shirye a duk inda muka gayyace ka, kan yi ƙoƙari domin girmama wannan wato a gayyata. Muna godiya ƙwarai da gaske. Fatima, za mu dasa aya a daidai wannan lokaci saboda hali na lokaci. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa.
Daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun da ji yadda shirin ya kana tare da bakon namu, inda muka tattauna tare da shi a cikin wato yanayi na wato hada-hada na ƙarshen shekara da kuma shawarwari ga mahukunta da kuma abin da ya shafi wato 'yan ƙasa gabaki ɗaya, tare da fatan za mu ɗauki ababe da muka ba da shawari daga musamman ga shi bakonmu. To, sunana Abdul Fatah sanin jagoranci shirin, sai kuma abokiyar aiki na
Fatima Muhammad Mudi, muke cewa da ku mu da ku a shiri na gaba.